General Christopher Gwabin Musa, wanda dama General Musa nan sun yi aiki da Matawalle lokacin yana shugaban rundunar tsaron Najeriya. Ana buƙatar abinda Bature yake kira stick and carrot approach, wato bakin bindiga da kuma dialogue, wato tattaunawa, maslaha, neman mafita domin kawo ƙarshen wani al'amari. So muna buƙatar wa'annan mutane guda biyu. Duk wanda ya nemi ya shigo tsakani domin ya ga cewa ɗaya baya nan, to wa'annan mutane ne wanda ba sa son zaman lafiyar ƙasar nan. Muna cewa mu muna goyawa Bello Matawalle baya saboda jajircewan da muka bincika muka gano yana yi akan harkar tsaro, da kuma gane cewa zagon ƙasa ake ƙoƙarin a yi mashi don kai ya ci nasara, don kuma kar gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta ci nasara, don kuma shi kanshi Bola Tinubu kai ya ci nasara ake wannan zagon ƙasa. General Christopher Gwabin Musa da a matsayin shugaban, a matsayin shi na ministan tsaron Najeriya, kowa ya san Christopher Gwabin Musa gogaggen soja ne, ƙwararre ne, kuma mutum ne mai kishin ƙasa, mai son Najeriya, mai kuma son ya ga Najeriya ta zauna lafiya. Kawo shi a matsayin ministan tsaro yana nunawa cewa masu tada hankalin ƙasa, 'yan Boko Haram da sauran irin wa'annan, su shirya komawa ga wanda ya halicce su, domin shi aikin shi, abin da ya iya kuma ya sani ya kware a kai, shine a kashe mara gaskiya, kuma ya ba da tabbacin cewa za a kai su lahira. Na biyu shine mu yi godiya ga tsohon ministan tsaro Badaru Abubakar bisa ga irin gudunmuwar da ya bayar a matsayin shi na ministan tsaro, da kuma fatan Allah ya ba shi lafiya da lalurar da yake fama da ita. Na uku shine kira ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya yi watsi, ya kau da kai, ya yi kunnen uwar shegu da duk wasu wanda suke nema su kawo zagon ƙasa, wanda ba sa son ci gaban ƙasar nan, wanda ba sa so su ga an samu maslaha a matsalar tsaron da ake fuskanta, da kiran da suke yi cewa sai ya sauke ƙaramin ministan tsaro Dr. Muhammad Bello Matawalle, wanda kowa ya sani a lokacin da yake gwamna a Zamfara irin gudunmawar da ya bayar wajen tabbatar da kawo tsaro da zaman lafiya a jihar Zamfara a matsayin shi na tsohon gwamna, da kuma lokacin da aka naɗa shi ƙaramin ministan tsaro, irin gudunmuwar da ya bayar yake kuma kan bayarwa domin tabbatar da cewa gwamnatin Bola Ahmed Tinubu da kuma ajandar sanan Renewed Hope ta ci nasara, musamman akan ɓangaren tsaro. Waɗanda suke bibiyan Dr. Bello Matawalle da irin aikace-aikacen da yake yi a matsayin shi na ƙaramin ministan tsaro, an san cewa jajirtacce ne, kuma ya yarda ya tsaya a kan kafafun shi, bai yarda da wani abin da zai kawo matsalar tsaro ba. Kuma duk inda aka kira shi ko cikin dare akan cewa ga wata matsala ta shafi tsaro, Bello Matawalle a shirye yake ya tashi ya fita domin tabbatar da kawo maslaha. Amma akwai wayanda suke kira, wayanda shike ba sa son shugaba Bola Ahmed Tinubu, ba sa son gwamnatin shi, ba sa son ganin ya ci nasara akan harkokin tsaro da ake fuskanta a yanzu. Su waɗannan su ne masu kira da cewa a cire Bello Matawalle, saboda sun san ya jajirce, ya tsaya kai da fata, ya tsaya akan kare mutunci, martaba da kimar gwamnatin Bola Ahmed Tinubu da kuma shi shugaba Bola Ahmed Tinubu. Wayannan mutane suna bakin ciki, suna hassada, suna kyashi da wannan jajircewa da kuma nuna amincewa da goyon bayan da yake wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Don haka suke duk abin da za su yi domin su ga cewa sun bata mai suna, sun kaskantar da shi, ko sun tozartar da shi, ko sun wulakantar da shi. A matsayinmu na ƙungiyoyi 598, wanda mu ne ƙungiya mafi girma a arewacin Najeriya da take da magoya baya da mabiya da suka fi yawan kowace ƙungiya da take arewacin Najeriya, muna cewa mu muna goya wa Bello Matawalle baya saboda jajircewan da muka bincika muka gano yana yi akan harkar tsaro, da kuma gane cewa zagon ƙasa ake ƙoƙarin a yi mashi don kai ya ci nasara, don kuma kar gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta ci nasara, don kuma shi kanshi Bola Tinubu kai ya ci nasara ake wannan zagon ƙasa. Domin muna tare da ci gaba, muna tare da kawo nasarori, muna tare da yadda za a yi a warware matsalar tsaro. Shi yasa muke murna da naɗin sabon shugaban ministan tsaro, General Christopher Gwabin Musa, wanda dama General Musa nan sun yi aiki da Matawalle lokacin yana shugaban rundunar tsaron Najeriya. Yau kuma gashi ya dawo a matsayin ministan tsaro. Za su ci gaba da aikinsu a matsayin ministan tsaro da ƙaramin ministan tsaro, wato General Christopher Musa da kuma Shi Dr. Bello Matawalle su yi aiki. Sun ana buƙatar abinda Bature yake kira stick and carrot approach, wato bakin bindiga da kuma dialogue, wato tattaunawa, maslaha, neman mafita domin kawo ƙarshen wani al'amari. So muna buƙatar wayannan mutane guda biyu. Duk wanda ya nemi ya shigo tsakani domin ya ga cewa ɗaya baya nan, to wayannan mutane ne wanda ba sa son zaman lafiyar ƙasar nan, mutane da suke morar rashin zaman lafiya da matsalar tsaron da ake fuskanta. Kuma muna ma kira da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya naɗa kwamiti ya binciki duk waɗanda suke waɗannan kiraye-kirayen cewa sai a sauke shi, domin su sun ga cewa ya tsare musu wuri da za su samu damar da za su ci gaba da ta'azzara rashin zaman lafiya a Najeriya. Wannan shine kira mu ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da a ci gaba da kuma fatanmu na alheri. Kuma matsayinmu na ƙungiya, za mu ci gaba da wayar da kan al'umma, kuma duk abin da ya shafi harkar tsaro ko ba da gudunmawa ko wace iriya ce, dama muna yi, za kuma mu ci gaba da yi, za kuma mu ci gaba da haɗin gwiwa da dukkan ma'aikatan tsaro, ɓangarorin tsaro na Najeriya, domin tabbatar da samo bayanai na sirri da kuma gano duk inda matsala take, mu yi bayani domin kawo ƙarshen wannan matsalar tsaron da Najeriya take fama da shi. Na gode ƙwarai.
DW Hausa, Hausa, Hausa.